Mutane da masu kokari, amma saboda 'ya'yan talakawa ne ba su karatu. Don haka gwamna in yana so ya abin da ba a taba yi ba, to ya taro ya yi launching wanga abin da ake ce ma education for all, regardless of your maybe your home background, ka gane ko? A tabbatar cewa kowa an ba shi ilimi in dai yana son shi, to a tabbatar da ya ta yi. Kuma kowane irin ilimi, na lahiya ne, na aikin dabbobi ne, na harkar zuwa a shiga aji ne a karantar da koyawa, duk a ƙyale mutane su je su yi. Ko da mutum ba Zamfara zai dawo ba, akalla dai zai tafi da sunan Zamfara, kamar yadda wasu jihohi, kamar yadda Kano kai, za a ga mutum ya je ce ya yi karatu, kuma dai Allah ya bashi basira, ya yi suna, ya zai wakilci Kano ne. Haka to dan Zamfara, in kai ba dan Zamfara ilimi, ko da bai aiki Zamfara ba, da zai wakilta, za a kice mashi dan Zamfara. Don haka gwamna ya aji siyasa gehe, in ma akwai, in ma yana jin siyasa ga zuciya ta, ya aji siyasa gehe. Duk wanda ya cancanci a bashi ilimi, a bashi ilimi, ko dan wane, ko dan wata jam'iyya ne. Ba a cewa ba a samun cigaba. Ita demokradiyya, ka san gwamnati ce ta mutane wadda jama'a suka zaba, kuma don mutane ake yin ta. Kuma ana ce mata gwamnati ce wadda duk ta faru kuma ta an same ta, to ta zo ne sanadiyyar mutane masu yawa, shi ne sa aka same ta. Don haka duk abin da aka ce da yawon mutane masu yawa abin da ya samu, a da lokacin mashi yana da za a samu cigaba, don su suka yadda aka yi ta. Kuma demokradiyyar da ka gani, inda ana bin ta yadda ya kamata, ita ce abin da ya cancanta a bi, ita ce shugabanci na ƙwarai wanda ya kowane, don shi ke baka dama ka wani ra'ayin ba abin bakinka, ka wani duk abin da kake so. Ci gaban da ka tambaye na abin da demokradiyya ta kawo, ce ma gashi nan abubuwan more mu rayuwa da gwamnati ke yi, ga sunan kana ganin tituna, ga sunan tun da aka kafa Zamfara ba taɓa irin su ba. Sannan gina makarantun da gina asibitai, ka gane? Sannan gyaran albashi ma da aka yi, kaga shi kanshi ci gaba ne, because ko kame ya zo ya gyara albashi har sau biyu. Duk waɗannan, duk yan ce ma duk inda mutum aka ce ma ci gaba, ko da abu ne yana nan ka ɗauka shi nan ka ɗan aza shi can ne, ko da a ce babu wani ɗigo abu ka zo ka ɗiga, kaga an samu ci gaba. To balantana na shi abu ne wanda kake gani ga hili sosai, dole ka ce an samu ci gaba. Baya za a ga don ka gina makarantu, ka yi kyalkyali, hasken balbela, amma can ciki babu komai, kaga ba aikin banza ka yi. Don haka ne nake faɗa ma ƙara samun ci gaba da aka yi don ya inganta wani abu. Shi wa gwamnan na ga ya yi ƙoƙari, yanzu yana ƙoƙari ya yi recruiting malamai wajen guda 500, domin ba yiwuwa ka gina makaranta babu kowa cikinta. Ta hanyar kuma ƙarin ƙoƙarin da yake na hanyar ƙara gina makarantu, kamar da kaji na faɗa ma, na ga cikin wani program da aka ce ma Agile, wanda ba taɓa yi ne ba sai wanga lokacin, ta hanya ta ana gina makarantu, sannan ana kuma wa wasu kwaskwarima, kuma ana suna samar da matallafan karatu da nan wanda muke ce ma teaching materials. To duk suna ba da waɗannan abubuwan ta hanya ta. Kaga inda bai yadda program ne ya zo ba, ga ba za a yi ba. Yadda ma wannan program ya zo nan wurin, kaga ci gaba ne. Dan inda kila ana yin shi wani waje, amma mu sai yanzu aka san ana yin shi, kuma ga impact na ana gani. Sanadiyar shi wasu wanda ba su zuwa makaranta sun dawo, wasu wanda suka bar makarantar secondary school sun dawo. Sanadiyar shi da yawan mutane masu shiga makaranta, ɗalibai yara 'yan makarantar firamare da na secondary, sun ma fara raguwa a Zamfara, amma sanadiyar wannan abu ga suna karuwa. Wasu wanda suka bar makaranta daga secondary sun koma, za su shiga su kammala karatunsu. Wasu wanda ba shiga firamare ba, ga sunan suna batun, kuma ana cewa rijista ta yawan mutanen da ke karatu yanzu a Zamfara ta karu sanadiyar wannan abun. Ya ƙara ƙara albashin nan, tunda yanzu kaga duk malami yanzu yana ansa iri abu guda, da na secondary da na primary suna ansa iri guda, amma ka mai zuwa ka san babu wannan albashi. To ƙarin ƙarawa abin da ya kamata ya ƙara musu, ya ba su special, abin da aka ce ma special package. Special package shi zai sa wani mai wanda bai son wannan sector din, wato education sector, ya dawo, because suna da special package. Mutum ko bai dawo don Allah ba, kaga don special package, amma dai mutum ya dawo da interest ya fi duk abin da zaka ka dawo da interest, because shi harka karantarwa ko harka ko ne da duk aikin da ka samu kanka, ba interest ba za ka ci gaba ba. So nobody excel without that passion. So if you want somebody to excel, make sure that maybe apart from being motivated, let him have also interest and even passion for the job. Lafiya ma ai, kamar yadda faɗa ma, za a ga asibiti da ga sunan Mafara, a Kauran Namoda, ga sunan duk inda general hospital suke Zamfara an gyara su, an sa musu kayan aiki, an sa duk wasu na'urorin da ya kamata a sa musu da magunguna duk an sa. Kuma nan ba da daɗewa ba, kana ji na ina majin ba a daɗe ba an ce an ba da asibitin Maradun. To kaga wannan ma ci gaba ne in zaka adalci. Shi ma kamar yadda ka ji na faɗa ma ne, ai kamar ya daidai da abin da na faɗa ma ɓangaren ilimi. Bai yiwuwa ka gyara ma ilimi, kayan makarantu, kayan azuzuwa, babu kowa masu zuwa su diba azuzuwan nan. Shi ma ɓangaren kiwon lafiya, baka cewa ka gyara asibiti ba ta babu likitota, babu nurse nurse, babu medical science lab, babu pharmacist, ka gane ko, babu medical record officers, babu physiotherapist, babu radiologist. Duk waɗannan ya kamata ce gwamnati don in yayi waɗanga, to inda kai ba na'urorin na akwai wanda za su kula da na'urorin. In wajen likitota ne, ya dawo da likitota 'yan Zamfara da ma waɗanda ba Zamfara ba, ya ba su albashi na musamman wanda daidai yake da gwamnatin tarayya. Kuma wanda zai tura a ƙauye, ya ba su albashi wanda yake zai sa su zauna ƙauyen, saboda wasu ba su zuwa ƙauye saboda rashin tsaro.
To don haka ya ba su albashi na cewa ku an tura ku wurin da babu tsaro, na albashin ku zai na waɗanga, shi zai sa su tsaya.
Me kake ganin ya kamata a ɓangaren tsaro, duba da irin matsala ce ta daɗe tana addaba ba wai Zamfara ba, har ma yankin arewa?
Abin da zai yi yankin tsaro, ya kamata ya tabbatar da cewa wanga shi ne da mutane, musamman mutanen karkara, kuma su abin ya damuwa. Don haka gwamna ya kamata ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa harkar nan ta tsaro, ko dai bata zo ƙarshe ba, an rage ta iyakar ragewa, ta ragu inda mutane za su cewa yadda suke ta ba su ji tsoro ba, su je su dawo ba su ji tsoro. Bayan haka, harkar sadarwa ta zama matsala kuma ga harkar tsaro har yanzu a Zamfara. In gwamna bai sani bai sani, kamar yankin da na fito, yankin Dan Gurbi, za a ga cewa dan Gurbi sai in ya ga dama za ka same shi, kai kuma baka samun shi. Don haka sai in ya koma wani gefe zai iya kiran ka ga waya inda adda service. To don haka in babu inda za a ce masu hanyar sadarwa, za a iya gano wasu wani kauye na da wata matsala, an kai musu hari. Don haka gwamna ya kamata ya sadar, ya tabbatar duk ƙauyukan Zamfara akalla don an tabbatar da cewa suna da hanyoyin sadarwa inda komai wani abu ya faru ana iya faɗi don a kawo a ɗauki mataki. Don haka rashin harkar sadarwa ɗin ita ma ta ƙara gurgunta harkar tsaro a Zamfara. Don haka idan gwamna da gaske kai, to ya kamata don harkar ta sadarwa tabbatar da duk irin waɗannan garuruwa, ƙauyukan su duk gaba ɗaya, ko ina na Zamfara, an akalla ko ina ana samun a yi waya cewa ga wani abu ya faru. Amma ba haka ba, gaskiya ko yanzu akwai matsala.
Baya ga ɗimbin ayyukan ci gaba da ake ci a jihar Zamfara, me kake ganin ya kamata a yi wanda ba a yi ba, musamman ma ya kwatanta shi da gwamnatin su gabata da kuma na yanzu?
To, abin da aka yi wanda ba a yi ba, gwamna ya mai da hankali ga harkar ilimi. Harkar ilimi da gani na in ba aka samu, duk inda aka samu kasa an ce mata duk mutane ta jahilai ne, akwai matsala. Har kaga ta a ɗauki mutane su su yi karatu, ya kamata ya dage da wannan. Sai an samu yan Zamfara sannan za a samu ci gaban Zamfara. In ba yan Zamfara ba, wani baka ɗaukar tunanin wani daga Akwa Ibom ka zo ka bashi aiki ta hanyar kwangila, ka ce wai yana zai sa Zamfara ta ci gaba, ba zai yiwu ba. Don haka ya dage, ko nawa zai kashe, ko da cikin jami'o'in Najeriya ne, a tabbatar da yan Zamfara na ta ɗaukar nauyin su, ana ba su ilimi kyauta har jami'a. Shi zai sa a ci gaba ta hanyar ilimi, because nan yanzu haka kaga in ka ta FUG, za a ga abun kunya, za a ga ɗan Zamfara ga sunan da yawa ba su iya biyan kansu kuɗin makaranta, har sai wasu 'yan jam'iyya sun zo suna biya, wanda kuma ina ganin bai dace ba. Gwamna ya kamata ya sani cewa duk wanda ɗan Zamfara ƙarƙashin shi yake, da ɗan APC da ɗan PDP, to kowa gwamna ya ƙoƙari ya tabbatar da cewa in za su yi karatu mutanen da inda Zamfara ne, dan bana da kayan da duk wani wanda zai je jami'a an biya mashi ya yi karatun nan, shi zai sa kowa ya je na iya karatun. Ga mutane da masu ƙoƙari, amma saboda 'ya'yan talakawa ne ba su iya karatun. Don haka gwamna in yana so ya abin da ba a taɓa yi ba, to ya yi launching wanga abin da ake ce ma education for all, regardless of your maybe your home background, ka gane ko? A tabbatar cewa kowa an ba shi ilimi in dai yana son shi, to a tabbatar da ya ta yi. Kuma kowane irin ilimi, na lahiya ne, na aikin dabbobi ne, na harkar zuwa a shiga aji ne a karantar da koyawa, duk a ƙyale mutane su je su yi. Ko da mutum ba Zamfara zai dawo ba, akalla dai zai tafi da sunan Zamfara, kamar yadda wasu jihohi, kamar yadda Kano kai, za a ga mutum ya je ce ya yi karatu, kuma dai Allah ya bashi basira, ya yi suna, ya zai wakilci Kano ne. Haka to dan Zamfara, in kai ba dan Zamfara ilimi, ko da bai aiki Zamfara ba, da zai wakilta, za a kice mashi dan Zamfara. Don haka gwamna ya aji siyasa gehe, in ma akwai, in ma yana jin siyasa ga zuciya ta, ya aji siyasa gehe, duk wanda ya cancanci a bashi ilimi, a bashi ilimi, ko dan wane, ko dan wata jam'iyya ne.
Mutane na ganin ya kamata cewa a fitar da tsari na ci gaban jihar Zamfara da kamar yadda wasu jihohi takwarorinta suke yi, don ta haka ne suka ci gaba. A ya me za ka ce a nan?
To ai Zamfara shi ma ina jin ba taɓa yin wannan ba. Yana ɗaya cikin ma zan ce ma maybe nasarar da shi gwamna za a cewa ya samu, ko bai implement abu bai ce gashi shine madubi, shine tsani na Zamfara, muna son Zamfara ta kai nan wannan lokaci, ai kaga za a ce ya ci gaba. Wannan taswira ta cewa tsari na son ci gaban Zamfara ya kamata shi ma a kawo shi. Na tabbatar da yayi wasu kwamiti wanda na san an yi wannan, kuma na san kwamitin nan kwamiti ne wanda farfesoshi suna cikin shi da yawa.
To amma ana ganin ya kamata a inganta kwamitin.
To wannan yana kira gwamnan Zamfara ya inganta waɗannan kwamitin domin su zamanto ai abin ga tabbatar da gaske kai, ba wai kawai zamanto a sa shiga kwandon shara ba. Da gaske da zai yi duk abin da suke buƙata na kuɗi na aiwatar da wannan abun na ko a yau da shafi kowane ɓangare na rayuwa na kuma na jihar Zamfara, harkar ilimi ce, harkar lahiya ce, harkar more rayuwa ce, harkar buɗe ido ne, harkar duk wannan sa aka waɗannan abubuwan, harkar kasuwanci ne, ya tabbatar da duk wanda ke da ruwa da tsaki na wannan ɓangaren an sa shi kuma an ba shi dama ya aiki ne.